Wato garkuwan musulmi daga cikin zikirorin Ƙur'ani da sunna ta Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Kada ku manta, a kowane mako akwai shirin Hisnul Muslim tare da Prof. Isa Ali Pantami a gidan talabijin na NTA Sokoto. Wannan shiri na addinin Musulunci yana zuwa ne domin tunatar da mu muhimmancin addu'o'i da kuma yadda za mu gudanar da su a rayuwarmu ta yau da kullum. A tuna, duk ranar Asabar da ƙarfe 10 na dare a tashar NTA Sokoto. Kada ku bari a baku labari.
Dukkan abun da ya dame ka, kake neman kariya daga wurin Allah ko wani alheri da kake nema, to akwai hanyoyi da Musulunci ya tsara ne yadda ake neman taimakon Allah a samu.
Wow! Nigerian Television Authority Sokoto Network Center, in collaboration with National Association of Proprietors of Private School, Sokoto State Chapter, invites schools to its 65th independence celebration. There will be march past, unity dance, dance drama, and talent show. Each school must participate in the march past and also one of the events. Registration fee 20,000 naira only. Date 1st October 2025. Time 10 a.m. Venue NTA Sokoto premises. Beautiful prizes will be given to deserving winners. Come and celebrate Nigeria at 65. For more inquiries, call 08037029777 or 08064775866. NTA Sokoto Independence Celebration. Celebration at its best.
NTA Sokoto na taka muhimmin rawa cikin lamuranmu na yau da kullum. Ko baya ga kawo muku labarai da shirarwa daban-daban domin ilmantarwa da nishaɗantarwa, NTA Sokoto kan shirya wasu saƙonni da tallace-tallace akan taron siyasa ko na addini, tallata hajojinku da sauran lamuranku na yau da kullum. Tashar na sanar da al'umma cewa akan iya biyan ayyukanta da kuɗi ko kuma ta musanya. Wato ba ni gishiri in baka manda. Domin ƙarin bayani, ku ziyarci mazauninmu a titin Garba Muhammad da ke Runjin Sambo, ko a kira waɗannan lambobin: 08065105706, 07063126327, ko kuma
A cikin labaran namu na yau, matar gwamnan jihar Sokoto ta tallafawa mata 320 masu ƙananan sana'o'i da kuɗi da kayan abinci don ƙarfafa kasuwancinsu. Ma'aikatar lafiya ta jihar Sokoto ta rungumi tsarin ba da agajin gaggawa a ƙarƙashin shirin Renewed Hope Agenda. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka da sake haɗuwa da ku a cikin shirinmu na labaran NTA Sokoto. Yau muna Laraba 24 ga watan Satumba na shekarar 2025, wanda ya dace da 2 ga watan Rabi'u Thani na shekarar 1447 bayan hijirar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Kada ku manta, za ku iya kallon waɗannan labarai a kowane lokaci kai tsaye a shafukanmu na sada zumunta na Facebook a NTA Sokoto Live, a NTA Sokoto News Update, da kuma a YouTube at NTA Sokoto Live Stream. Sunana Aliyu Muhammad Kawaye, ɗauke da fassarar labaran. Sama da mata 320 ne uwar gidan gwamnan jihar Sokoto ta tallafawa, wato masu ƙananan sana'o'i, da kuɗaɗe da kuma kayayyakin abinci don ƙarfafa sana'o'in nasu.
A wani biki da aka kaddamar a cibiyar nazarin Alkur'ani sauran ilmuka ta Sarkin Musulmi Muhammadu Maccido da ke nan Sokoto, masu ruwa da tsaki sun bayyana aniyarsu ta tallafawa mata a wannan fanni. Ga rahoton.
Allah ya sa da jinkiri kuma mun gode, wallahi mun gode.
Sana'a kwai da kwai nika yi, kuma mun gode. Allah shi taimaka, Allah ya tsare da tsarewa ta.
Mun gode, Allah ya sa albarka. Wanda an ka taimake mu, Allah ya taimake su haka nan. Allah ya sa mu abin da an ka ba mu albarka.
A tallahin gada mun gode, mun gode gwamna, mun gode ma matar gwamna, kuma Allah ya taimake su, Allah shi ƙara ɗaukaka su.
Waɗanda suka ci gajiyar wannan sun haɗa da mata masu sana'ar sarrafa abinci a cikin gida, inda aka tallafa musu da kilogram 10 zuwa 20 na gero ko shinkafa da wake ko kuma waken soya da kuma naira 10,000 kowaccensu domin ƙarfafa musu gwiwa da kuma ci gaba da rayuwarsu. Shirin wani yunkuri ne na haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin jihar da shirin tallafawa aikin noma na IFAD, wanda aka shirya don taimakawa masu ƙananan kasuwanci. Uwar gidan gwamnan jihar Sokoto, Fatima Ahmad Aliyu, wadda ta lissafta irin waɗannan tsare-tsare da mata a jihar suka ci gajiya a cikin shirin Renewed Hope Initiative da sauran shirye-shiryen gwamnatin jihar da nufin ƙara masu ƙarfin gwiwa, ta jaddada ci gaba da jajircewar gwamnatin jihar kan hakan.
Mata 'yan kasuwa ba wai kawai suna dogaro da kansu ba ne, har ma suna tallafa wa iyalansu tare da ba da gudunmawa ga ci gaban tattalin arzikin jiha Sokoto mai albarka.
Uwar gidan mai girma gwamna tana sane da irin matsalolin da kuke ciki, kuma shirye take, ta jajirce ta ga cewa ta yi hibasa da yin kawo tallafi wanda zai ainihin inganta rayuwa ta mata da 'ya'yansu a cikin wannan jiha ta.
Kwamishina mai kula da al'amuran mata da yara ta jihar ta yaba wa uwar gidan gwamnan bisa jajircewar ta wajen tallafawa marasa galihu a cikin al'umma. Ta kuma bayyana ƙudurin ma'aikatar na yin haɗin gwiwa da hukumomin raya ƙasa wajen horar da ƙarin mata 'yan kasuwa.
Mata, ina son yin amfani da wannan dama in yi muku albishir na cewa mai girma gwamnan jihar Sokoto tare da sa hannun uwan marayu tana nan tana ƙoƙari na ganin cewa women centers ɗinmu inda muke koyon sana'o'i, na ganin cewa da cikin jiha da ƙauye a tabbatar da cewa an gyara waɗannan women centers, an fara koyon sana'o'i cikinsu.
An zaɓi wanda suka ci gajiyar tallafin ne daga ƙananan hukumomin jihar 23 daga Ma'aikatar lafiya ta jihar Sokoto ta rungumi tsarin bada agajin gaggawa na kiwon lafiya a matsayin wani ɓangare na shirin Renewed Hope Agenda na shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu. Ga Ahmad Rabi'u Wurno ɗauke da ƙarin bayani.
Kwamishinan lafiya na jihar Sokoto, Dr. Faruk Umar Abubakar, yayin kaddamar da motocin ɗaukar marar lafiya a Sokoto, ya bayyana shirin na daga cikin manufofin Renewed Hope Agenda na shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, wanda aka kaddamar domin kawo sauƙi ga al'ummar jihar. Shirin ya fi mai da hankali kan mutanen da hatsarin mota ya rutsa da su, mata masu juna biyu da kuma masu fama da matsalolin lafiya daban-daban, da wanda suka tsira daga harbin bindiga sakamakon har-haren 'yan bindiga.
Wal kiran da zan yi ga mutanen jihar Sokoto, su rungumi su ba da goyon baya ga wannan shiri. Idan aka ce ga shiri an kawo, to a ba shi goyon baya, a bi da ƙa'idodin da aka shirya, kuma a taimaki mutane. To shi ɗaya abin zan ce, saboda duk abin da aka yi za mu tura sakamakon abin da an ka yi, kuma waɗanga ambulances ɗin za a samu su a kayan aiki ciki da har da oxygen da sauran malam, because da aka tsara kowace ambulance za ta tashi za a samu ma'aikatan jinya ciki.
So in akwai haɗaka da su ƙungiyar 'yan direbobi da sauransu da NAPEP, za su iya ɗauko marar lafiya su kawo asibiti.
Daraktan sashen ayyukan lafiya na ma'aikatar ya yi kira ga jama'ar jihar da su ci gajiyar damar da aka samar na motocin ɗaukan marar lafiya a jihar Sokoto. Ya ce za a samar da wata hanya ta musamman da za a riƙa kiran cibiyar ta gaggawa a duk lokacin da buƙata ta taso.
So ina kira ga mutane da mu yi amfani da wannan dama da ya dace, kuma a yi amfani da ita a cimma guri. Don duk gurin da ake so shine a rage yawan mace-macen mata masu matsalar haka juna biyu Saboda complication haka ko kuma abubuwan da suka iya tasowa na haihuwa, kila naƙuda ta tashi, an rasa motar da za a kai ta asibiti, ana iya kira sai a ɗauko ta a kai ta asibiti.
Daraktan ya bayyana ayyukan da wannan motar ta ɗauka marasa lafiya a matsayin muhimmin ci gaba, tare da bayyana shi a matsayin irinsa na farko tun bayan hawan wannan gwamnati akan mulki. Abdullahi Umar Ilalu, labarun NTA.
Sai a gafarce mu, Abdullahi Umar Ilalu ne, ba Ahmad Rabi'u Wurno ba. A daidai lokacin da ƙungiyar iyayen yara da malamai ta makarantar Global Kids Academy ta fara gwaje-gwajen wasu cututtuka, an tunatar da jama'a da su tabbatar da suna binciken lafiyar su akai-akai don tabbatar da ingantaccen kiwon lafiya a ɗaiɗaiku da kuma jama'a gaba ɗaya. Ga Nuruddin Abdullahi Adili da ƙarin bayani.
Makarantar Global Academy dai an buɗe ta ne a shekarar 2004. Tun wannan lokacin makarantar wato ta samu ci gaba daban-daban ta kowane fanni, musamman ma a gehen bayar da ilimi ga ƙananan yara, duba da cewa su ne shugabannin gobe. A wannan karon dai makarantar ta yi wani kufasa ne wurin ganin ta yi gwaje-gwaje domin gano cirotoci daban-daban da ke damun malamai, iyaye da ɗaliban wannan makarantar. A wannan karon wato an yi gwaji na jini da na cutar nan wato ta koda, gwajin nauyi da na ido da dai sauransu.
Waɗansu mutane suna da waɗansu ciwo kansu ba sani ba, amma wanga galo nuka ya ba su dama a auna blood nasu, idanu da sauransu. Kenan an rage musu kuɗi wanda za su biya cikin hospital.
To, ina kira ga al'umma da su zanka zuwa suna duba lahiyar jikinsu. Ba wai kawai ana duba me ke damuwarsu ba, kuma suna ma zuwa ana ba su magani kan matsalolin da ke damunsu.
Shugaban wato ƙungiyar malamai da iyaye ta wannan makarantar da kuma shugaban kwamitin da suka shirya wannan gwaje-gwajen sun ce wannan wata hanya ce da aka biyo da ita domin wato ganin cewa an gano curutocin da ke damun mutane ba tare da sun san da cewa suna da wannan curutocin ba. Ya ce ta wannan hanyar ce za a iya yi domin kula da lahiyarsu.
In kallo da current situation, ana samun irin hawan jini da sauransu. To shi muka ce ya zama dole mu yi wanga abu saboda mu takaita waɗanga abubuwa ga malamanmu da kuma uwayen yara da kuma su yara kansu.
Kasancewa cewa mun shagala muna ta abubuwa, mutane ma ba su ko damu da lahiyarsu ba. To shine muka kawo masana musamman waɗanda za su duba, su tantance, su gano cewa in mutane na da matsaloli tun asali yanzu farko su gane don su kula da lahiyarsu.
Malamai da ɗaliban wannan makarantar dai sun yi yabo da girgiza ga wannan makarantar duba da irin wannan shirin da ta yi, wanda suka bayyana cewa an yi shi ne domin gano rashin lahiyoyi daban-daban da ke damun iyayen, malaman da kuma ɗalibai.
Gaskiya mun gode ƙwarai, suna ba mu shawara akan yadda za mu tsabtace jikinmu, haka ma suna diba lafiyar mu dai. Gaskiya mun gode ƙwarai.
Da godiya ga hukumar makarantar mu, gaskiya sai dai mu ce mun gode.
Shi dai wannan gwaje-gwajen za a yi shi ne na tsawon kwana 2. Daga Sokoto, Nuruddin Abdullahi Adili, labarin NTA.
Gwamnatin jihar Katsina ta ɗauki ƙwararren matakai na kawo sauyi a tsarin ilimin almajirai da na Islamiyya ta hanyar samar da ilimin zamani da ilimin sana'o'i ga matasa. Ɗaukar wannan mataki ya biyo bayan wani gagarumin taro na masu ruwa da tsaki wanda gwamnatin jihar ta kira, wanda aka tsara da nufin samar da tsarin da zai magance matsalolin ilimin Alkur'ani da na addinin Musulunci a jihar. Ga Awal Halliru daga Katsina.
Haɗin gwiwa masu ruwa da tsakin, wanda ya tattaro masana da shugabannin al'umma da malamai da masu tsarin manufofi, na da yunkurin tunkarar kalubalen da tsarin almajiranci ke fuskanta da suka hada da rauni wajen karbuwa ga al'umma da rashin kyautata jin daɗin malamai da kuma rashin isassar kariya ga yara. Domin magance waɗannan matsaloli, gwamnatin jihar Katsina ta bayyana shirin kafa sabbin makarantun tsangaya guda uku da za su rinka ba da hardar Alkur'ani mai girma da ilimin zamani da suka hada da harshen Turanci da lissafi da kuma koyar da sana'o'i.
Wannan al'amari na ilimin Alkur'ani, kira shi almajirci, tsangaya, zaure, islamiyya, abin da za ka kira shi ne kan munan yayin
Mawadata masu taimako ana encouraging ɗinsu su riƙa ba da gudumawa a makarantun Ƙur'ani.
Gwamna Dikko Radda ya jaddada mahimmancin haɗa kai da malaman addinin Musulunci da al'ummomi domin ƙarfafa wannan tsari, inda ya ce shirin na ɗaya daga cikin ƙoƙarin gwamnatinsa na kawo sauyi ga tsarin na almajiranci da Islamiyya.
Muna fatan Allah ya sa wannan taron da muka yi a yau shi zai zama sanadiyya ta kawo kyakkyawan tsari ne da za a inganta karatun Alkur'ani da har Alkur'ani.
A jihar Katsina da kuma inganta addinin Musulunci a jihar Katsina.
Shirin ya kuma ƙunshi manufofin ɗaukar nauyin 'yan ƙasa waɗanda suka haddace Alkur'ani mai tsarki tare da cika sharɗan ilimin domin ƙara karatu. Masu ruwa da tsakin sun yi marhabin da matakin, inda suka yi alkawarin bayar da goyon bayan su ga ƙoƙarin gwamnati na samar da sauye-sauye masu ɗorewa da zummar kare yara gami da mutunta al'adu da kuma shiryawa matasa hanyoyin zamani na samun nasara. Awwal Hallaru, labarin NTA.
A fannin wasanni kuma, ɗan Najeriya nan shahararre, wato Aruna Kadiri, wanda shi ne na ɗaya a Afirka, ya ci gaba da riƙe matsayin shi na ɗaya a Afirka a cikin jerin wato a cikin jerin gwanaye na wanda suka fi kowa ƙwarewa a wannan fanni na ƙwallon tebur a nahiyar Afirka, wato wanda hukumar ta fitar a kwanan nan. Don wannan da kuma sauran wasu labarai na wasanni, ga Abdullahi Umar Ilalu.
Tawagar 'yan wasa na Najeriya ta kammala wasanninta a gasar duniya ta wasannin guje-guje da tsalle-tsalle na shekara ta 2025 da aka kammala a Tokyo, Japan, inda ta lashe lambar azurfa guda ɗaya kawai wanda Tobi Amusan mai riƙe da tarihin duniya ta samu a tseren gudu da tsallaken shinge.
Tobi Amusan, look at the clock. I cannot believe it.
'Yan wasa 15 ne suka wakilci Najeriya a gasar, amma Amusan ita kaɗai ce ta lashe lamba, wanda ya bar ƙasar a matsayi na 27 a gasar. Wannan sakamakon ya sake janyo muhawara kan ci gaban wasanni da kuma yadda ake tafiyar da harkokin wasanni a ƙasar, inda masana suka jaddada buƙatar samun ƙarin tallafi idan Najeriya na son dawowa da martabarta a matakin duniya. Babban koci na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles na Najeriya, Eric Chelle, ya bayyana cewa har yanzu Super Eagles na da damar zuwa gasar cin kofin duniya na 2026 duk da matsayinsu mara kyau, yayin da suka shirya tunkarar wasanni biyu na ƙarshe a ƙoƙarin neman tikitin zuwa gasar ta duniya. Najeriya na matsayi na uku a rukunin, tana ƙasan Afirka ta Kudu da maki 6, sannan kuma suna da tazara maki 3 da Jamhuriyar Benin da suke na biyu. Sai dai kuma ana sa ran Afirka ta Kudu za ta rasa maki 3 bayan hukumar kula da ƙwallon ƙafa ta duniya, wato FIFA, ta tuhume su da amfani da ɗan wasan da bai cancanta ya wasa ba a nasarar da suka samu na 2-0 da ƙasar Lesotho. A gefe guda kuma, babban ɗan wasan tebur na Najeriya Kadiri Aruna ya ci gaba da riƙe matsayinsa a matsayin tauraron ƙasar a jerin sabon tsarin matsayi da hukumar ƙwallon tebur ta duniya, wato ITTF, ta fitar a ranar Talata. Aruna yana a matsayi na 27 a jerin 'yan wasa maza na duniya da maki 1185, abin da ya tabbatar da cewa har yanzu shine ke jagorantar abokan hamayyarsa a nahiyar Afirka baki ɗaya. Dan wasan mai shekaru 36 ya ci gaba da zama lamba ɗaya a nahiyar Afirka. Dan wasan mai shekaru 36 ya ci gaba da zama lamba ɗaya a nahiyar Afirka.
To, an gaida Abdullahi Umar Ilalu. Jama'a, ya kashin labaran namu kenan. Mun gode da kallon labaran NTA Sokoto. Sai da safen ku.
On the news tonight, wife of Sokoto State Governor empowers 320 women entrepreneurs with cash and food support to strengthen their business. Sokoto State Ministry of Health adopts National Emergency Ambulance Services under the Renewed Hope Agenda. Good evening and welcome to NTA Sokoto News. Today is second day of Rabiu Athani 1447 after the Hijrah of the blessed Prophet Muhammad, peace be upon him, from Mecca to Medina. This is equivalent to 24th September 2025. Don't forget to visit our social media handle to watch this news live on Facebook at NTA Sokoto News Update and YouTube at NTA Sokoto Livestream. I am Shehu Yusuf Anka. No fewer than 320 small-scale women small-scale entrepreneurs in the food processing business have benefited from cash and related food support from the wife of Sokoto State Governor Fatima Ahmad Ali to boost their businesses. At a ceremony held At the Sultan Maccido Institute of Quran and General Studies, Sokoto, stakeholders expresses determination to champion the cause of women entrepreneurs. Aliyu Muhammad Kawai reports.
Allah ya sa da jinkiri kuma mun gode, wallahi mun gode.
Sana'a kwai da kwai nika yi kuma mun gode. Allah shi taimaka, Allah ya tsare da tsarewa ta.
Mun gode, Allah ya sa albarka. Wanda an ka taimake mu, Allah ya taimake su haka nan, Allah ya sa mu abin da an ka ba mu albarka.
A tallahin gada mun gode, mun gode gwamna, mun gode ma matar gwamna, kuma Allah ya taimake su, Allah shi ƙara ɗaukaka su.
Beneficiaries of the gesture are women engaged in local food processing businesses supported with 10 to 20 kilograms of millet, rice, beans and soybeans, as well as 10,000 naira each to encourage them improve and sustain their means of livelihood. The program is a collaborative effort between the state government and the IFAD Agribusiness Support Program, designed to assist small-scale entrepreneurs. Wife of Sokoto State Governor Fatima Ahmad Aliyu, who enumerates similar initiatives women in the state benefited from under the Renewed Hope Initiative and other state government programs aimed at empowering them, reiterates the continued commitment of the state government in that direction.
All these are part of our modest effort to create job opportunities, especially among the vulnerable groups in the state. Empowering women is the hallmark of societal development, considering the huge population of women in our society.
We need to share some experience and expertise with regards to this activity, which I believe will make a serious, remarkable development to our state.
The country office of IFAD International Fund for Agricultural Development, Abuja, commended the effort of Sokoto State government for regular release of funds for sustainability of the projects and the program activities in the state.
The State Commissioner for Women and Children's Affairs applauds the governor's wife for her unwavering determination. She also reveals the ministry's resolve to partner with development agencies in training more women entrepreneurs.
Together we can build a Sokoto State where women are drivers of economic transformation.
The beneficiaries were drawn from the 23 local government areas of the state. In Sokoto, Ali Muhammad Kawai, NTA News.
The Sokoto State Ministry of Health has keyed into the National Emergency Ambulance Services as part of the Renewed Hope Agenda initiative of President Bola Ahmed Tinubu. Abdullahi Umar Ilalu has more.
Sokoto State Commissioner of Health, Dr. Faruk Umar Abubakar, while flagging off the National Emergency Ambulance Services in Sokoto State, revealed that the program is part of the Renewed Hope Agenda initiative of President Bola Ahmed Tinubu, aimed at providing succor to the people of the state. The program is targeting people involved in road traffic crashes, pregnant mothers, and those facing health challenges, in addition to victims of gunshots resulting from banditry attacks.
Well, I think they should make use of it effectively and strictly adhere to guidelines. And it is within the scope of 48 hours. If there are any accident cases need to be reported, and we direct the ambulances. If it is along Sokoto Tambuwal, we now look at the area of the accident, which ambulance is very close, then the control center will direct the ambulance to move immediately. If it is along Illela, we'll look at which one is closer, Kware, Gwadabawa, or Illela, will now sweep into action. If it is along Isa Sabon Birni, we'll also look at the area where the accident is. If it's along Sokoto Gusau Road, we'll look at also within the frame, within the consignment of the state, we can be able to respond promptly, immediately within the next 48 hours.
The Director of Medical Services of the ministry called on the people of the state to make good use of the opportunity of the free ambulance medical services under the Sokoto Emergency Ambulance Services. He stated that a platform will be provided for beneficiaries to call the emergency center at any given time when necessary.
So at any point in time, any time of the day, there is this issue. Once you make that call, it comes to the center. They will ask question to verify and confirm. Then they will dispatch ambulance to convey the patient to the hospital at no cost.
The director highlighted the ambulance service as a landmark initiative, describing it as the first of its kind since the present administration came into office. In Sokoto, Abdullah Omar Ilalu, NTA News.
As the Parents Teachers Association and management of the Global Kids Academy embark on a screening awareness exercise on some underlying health conditions, members of the public have been reminded to ensure regular medical checkups for the well-being of individuals and the group in the society. This took center stage at the screening awareness campaign embarked upon by the school management. Nuruddin Abdullahi Adli reports.
The Global Kids Academy was established in September 2004. Since then, the school has undergone a series of transformation, serving as a center of learning dedicated to imparting knowledge to the younger generation as future leaders. This time around, the school, in an effort to promote the well-being of teachers and students, embarked on health screening covering blood sugar, blood sugar testing, genotype and blood grouping, hepatitis B, as well as weight measurement and eye testing, among others.
By doing this, we have reduced the bill that such people will have incurred if they are to go to hospital.
We decided to have a day like this to create such an awareness that is good for individuals to have a day out of their time schedule or tight schedule to check on their health.
The chairman of Parent and Teachers Association of the Academy and subcommittee chairman described the initiative as a moral booster for both staff, students, and who benefited from the various screening exercise geared towards promoting their health.
Majority of our students, in terms of eyesight, they have problem. Especially a teacher wouldn't know if this child has a eyesight, maybe he will place him at the back of the seat. Kaga he cannot write properly.
A lot of people are being occupied with so many things in day-to-day activities, but they have forgotten to check their health status.
Some staff and students of the school commended the foresight of the management for organizing the exercise, which is aimed at ensuring better health for all.
I would like to thank the school and the Parent Teacher Association for organizing this historic event.
I really appreciate all of you here who have come here to run some tests and to encourage us how to take care of our health.
The screening awareness exercise is expected to end in 2 days. In Sokoto, Nuruddin Abdullah Adili, NTA News.
The Katsina State government has taken steps towards reforming Almajiri and Islamia education system with a focus on providing modern education and skills to young people. This move comes after a high-level stakeholders engagement convened by the state government to design sustainable solutions for Quranic and Islamic education in the state. Awal Haliru reports.
The stakeholders' engagement, which brought together scholars, community leaders, teachers, and policymakers, sought to tackle the challenges facing Almajiri system, including weak community ownership, poor teacher welfare, and inadequate child protection. To address these issues, the Katsina State government has announced plans to establish three new Tsangaya model schools that will offer a combination of Quranic memorization and modern education, including English, mathematics, and vocational training. Governor Dikko Radda emphasized the importance of working with Islamic scholars and communities to strengthen the system, saying the initiative is part of efforts of his administration to transform Almajiri and Islamia education.
Muna fatan Allah ya sa wannan taron da muka yi a yau shi zai zama sanadiyya ta kawo kyakkyawan tsari ne da za a inganta karatun Alkur'ani da hardar Alkur'ani a jihar Katsina da kuma inganta addinin Musulunci a jihar Katsina.
The initiative also includes a policy to sponsor citizens who memorize the Holy Quran and meet set academic criteria to study professional courses. Stakeholders have welcomed the move, pledging their support for the government's efforts to deliver lasting reforms that protect children, respect culture, and prepare young people for modern opportunities. In Katsina, Awal Hallaru, NTA News.
Nigeria's table tennis star Kadri Aruna has retained his status as Africa's number one in the latest world ranking released by International Table Tennis Federation. For details on and other top stories in the world's update, Abdullahi Umar Ilalu is our guide.
Team Nigeria wrapped up their campaign at the just concluded 2025 World Athletics Championship in Tokyo with only a single silver medal, courtesy of world record holder Tobi Amusan in the hurdles.
Tobi Amusan Look at the clock. I cannot believe it.
15 athletes represented the country, but only Amusan made it to the podium, leaving Nigeria in 27th position on the overall medals table. The outing has reignited conversations around sports development and administration, with stakeholders stressing the need for better support if Nigeria is to reclaim its place on the global stage. The head coach of the senior national team of Nigeria, Eric Chelle, says the team can still qualify for the 2026 World Cup despite their poor position in their group as they head into the final two games of the qualifiers. Third place.